Mai gaskiya yayi magata.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Rabbana ka bani basira domin Imam Rida Maulana, ka taimake ni in baje kolin yabin Imam Rida Maulana.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Dan kwanne na yi ruwan kafiya in shimfiɗa ta bana sauna.
Awwal Sani Nuguru.
Ya ɗan Imamu Musa Kazim.
Wa alaikas salam.
Imamu kar ka bar ni ga rana. Nai sallama ga bakon dusi ga hadimin ka kai mun gata. Ku ne kuke rabon aljanna, kowa ya bi ku an mai fata.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar da ta ƙaura. Duk zamani akwai sawu.
Malam Shu'aibu Yahaya Damasak Arrafidi, barka da warhaka.
Kowa ya bi ku baya siyata, jirgin Nuhu tudun nasira. Nai sallama ina kai caffa agun Imamu zan kai ƙara.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Munafukan ku sun mun illa.
Sa'ad bin Ali, barka da warhaka.
Yarfe ya Rabbana ka yi min sabe su don inda ke da ɗanin ƙarfi. Bataliyar su kafna shaida, ilahu ka ɗara su da ƙarfi. Gaskiyar akwai ta da ɗaci, na gayi ta na yi musu zafi.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Ai gaskiya idan ka santa gaya mana ka ko bai so ba. Cikin
Musti Hami Musti, barka da warhaka.
Nake ba wai ba, ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garin ashan kushe ba. Take gare ni shi a London ba zai da baibayi a garin ba.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
A har
Muhammad Awal Haruna.
Suka sun keta dukkanin alfarma, dan na kafe akan tawaye ga masu mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma. Domin isar Imamu Aliyu na zo ki dankanin alfarma.
Imam Rida waliyullahi, Imam Ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, Tabbas ilahu yayi magata.
Malam Salisu Sufi. Barka.
Jirgin da ke fitan al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imamu Musa Kazim ka agaje ni na sha zafi. Tauraruwar gidan annabta ku ne ka shirya duk ruɗaɗɗe. A duniyar gaba ta makarku inuwar gidan ku ce mai faɗi.
Anas Abdullahi, barka da warhaka.
Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas.
Ilahu yayi magata.
Jin kai ilahu sirrin Allah, ka ba da lamuni ga barewa mai hadarin sani dan
Ibrahim Ali Umaru, barka.
Ya zama wawa tun can azal a halayen ku, in kun raba ku na ba kowa, kololuwar sani da daraja an ba ku wadda ta fita kowa.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Kule sito na ilimin Allah ko Jibril.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Talata, wanda ya yi daidai da 11 ga watan 2, miladiya 2025. Muka haɗe a zama na uku bayan da muka yi zaman da ya gabata mai taken 'yan fashin imani. A yau da yardar Allah na haɗu da ku a zama na uku mai taken ɗariƙatuhum mughayira li ɗariƙatina. Faɗar Imamu Rida salamullahi alaihi, a faɗar Imamu Aliyu Hadi salamullahi alaihi, cewa hanyar sufaye daban take da hanyar mu Shi'a Imamiyya. Yayan uwana masu mutunci, kun san abin da yake faruwa a wannan mantika na sha'anin bayanai zafafa wa'inda ke faruwa tsakanina da lauyoyin sufaye a cikin Shi'a. Ka abin da Bahaushe yake cewa ‘yan gobara a masaƙa, a marmakon sufiya su ɗauki gabaran difa'i wa kansu mu'sif, sai ya zama mu'ammaman Shi'a ne ke difa'i akan sufiya. Wannan ita ce nake jin tsoron mustaƙabal ɗinmu a gaba, na zare takobi don in yaƙi wannan nifaƙa ɗin. Ya ‘yan uwana masu mutunci, ku sani cewa a wannan mantika akwai tunani daban-daban, akwai aƙidu daban-daban. A yau, ‘yan ƙur'aniyun suna nan suna ƙera sojojin da ke kare aƙidansu, ‘ya'yansu ƙanana, waɗanda za su tashi a gaba sun fi su zafi. ‘Yan ɗariƙu suna nan suna gina sojojinsu da za su kare musu aƙidansu na ɗariƙarsu a gaba, waɗanda wayannan ‘ya'yan za su yi iyayensu na yau zafi. Salafawa suna nan suna gina ‘ya'yansu waɗanda za su zama musu sojojin aƙidansu a gaba, waɗanda wayannan ‘ya'yan a gaba sun fi iyayensu na yau zafi. Wanda kawai yake kwance ɗamara shine ɗan Shi'a, shine yake samarwa ɗansa aƙida a wannan nahiya mara quality, shine yake rage hamasar ɗansa akan aƙida, wadda dole in haka ya faru, la samahallah, a gaba aƙidan Shi'a tana cikin haɗari, domin an samar mata da sojoji marasa aƙida waɗanda ba za su iya ba ta kariya ba a gaban wa'yancan sunkuran zakokin da ake ƙerawa na wasu aƙidu a gaba. Ku dawo a cikin hayyacinku. Na sani da yawanku ba sa so na, na sani ba a buƙatan ra'ayina, amma na dage ne in yi da gaskiya, ko ba dan yau ba, ko ba na raye, yawman min al'ayyam wannan zai zamo wa abin da zai amfani ‘ya'yanmu a gaba.
Wala Allah su su farka idan ku wahada da siyasa ta ɗauki hankalinku, kun faddala su akan aƙidanku. ‘Yan uwana masu mutunci, an sani akwai waɗanda suka gayyace ni ga wannan karatu ɗin, ba ni ne ni fara ba, a'a, wasu ne suka zo suka fanna da wani magana da ni amsa a tambaya da ansa, suka za'ama duk abin da ni faɗi ra'ayina ne, bai da alaƙa da Shi'a. Wannan yasa na zo ni tabbatar da cewa sufaye ɓatattu ne, ra'ayi ne na a'immatul athhar. Alhamdulillah, an tabbatar da wannan duk da a jumlance ne, amma kuma lauyoyin sufaye sun ce ni ne ban gane karatu ba, wa'annan sufayen ba na wannan zamanin ba ne. Suka bar duk abin da ni tattamna a kai, na bi su inda sun kaje, suka ce mini ai wa'ancan sufaye sun guna nuna sun fi kowa. Na gwada musu inda Tijjanawa ke itikadin sun fi kowa a wannan al'umma in ka cire sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sun ce mini ana iya yin Shi'a a yi sufanci saboda a samu taskiyar ruhi. Na ƙalubalance su, a zo min da wani abu da ke da kwai a gun sufaye wanda babu shi a gun 'yan Shi'a ko babu shi a aƙidan Shi'a. Ban samu wannan amsa ba. Na tambaye su, wane ne yabba Shehu Ahmad Tijjani Qutbaniya, wane ne ya bashi wannan khatamul wilaya? Ba su bani amsa ba. Na tambaye su, kun ce tana yiwa ɗan Shi'a ne, ku ba mu dalilin shi ɗan Shi'a ne. Ba su ba mu amsa ba. Amma a haka shi ba ɓatacce ba ne, duk da yana bin Abubakar da Umar a mizanin wa'annan mu'ammamai. A bayan da suka koma yin wannan karatun na biyu mai suna wai amsa min amsa ga Ismaila Garba Alfarma Kwanni, ina gabas yana yamma, ina masallaci Bashiru yana tasha. Yanzu na gane dai Bashiru gurgun doki ne. Na ce maka ka zo mu yi littafi da littafi, ka zo mu yi ruwan bahasi na dalili da dalili, hujja da hujja, amma mun gane babu dalili, suna biyan son ransu ne. Don haka zan ɗarkake sahan mimbari na daga turhatu ɗinsu, su ci gaba da ɓatan da muminai har ran da Allah zai kama su. Za ni ci gaba da tsage wannan gaskiya, ana so ko ba a so, domin in ba da ya zama uzuri gare ni ranar kiyama a gaban Allah subhanahu wata'ala. Ban yi mudahana da ɓatattu ba, ban taimaka wajen kwance ɗamaran 'yan Shi'a ba, ban taimaka wajen ɓatar da 'yan Shi'a ba, na nuna musu da su da sufaye abu guda ne. Gaza amsa mini tambayoyina, zamowa ina yin karatu akan wani abu, suna yin magana akan wani abu, ya nuna mini ba su shiryi wannan tattaunawa ba, ba sa iya wannan dagar. Don haka za ni ci gaba a cikin abin da na sa a gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwana masu mutunci, karatunmu na yau shine mu tabbatar da cewa hanyar sufaye daban da hanyar Shi'a, ba abu guda ba ne. A ƙarshen karatunmu na baya, mun gwada rijalu ɗin hirƙatu sufiya. Wayannan mazajen su ne matsayin a'imma gare su. Duk wani sufi da ke tinƙaho da yana bin ɗariƙan sufanci, yana riƙo da wayannan mazajen ne da muka faɗa a baya. Duk wani silsila na wata ɗariƙa wadda ake haƙoran kanta ga Imamu Ali alaihi salam, ana bi ne ta wa'annan mazajen da kun sani na sani, wa'annan mazajen ba su ne a'immatul athhar ba. To yaya ne za a yi wani mutum yana bautan Allah da riƙo da wasu rijal waɗanda wa'annan mazajen ba a'immatul athhar ba ne, kuma wannan mutumin ba ɓatacce ba ne? A wani mizani ne? Wace irin Shi'a kuke yi? Wace aƙida ce kuke yi? Me kuke kira a kansa ne? Wannan ya gwada mini cewa lalle haƙiƙa siyasa yana da haɗari. Siyasa yana da haɗari.
Wanda zai sa ka ga gaskiya mararan, amma ka ƙaryata mai faɗinta, kai ma ka yi mukabara a kan bin gaskiya, ka yi gamɗul haƙ don ahdafu siyasa. Bari mu ɗan leƙa kaɗan domin mu ga suwaye waɗanda annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar muna, waɗanda su ne waɗanda idan ka yi riƙo da su ka shirya, wanda duk bai yi riƙo da su ba ya ɓace, wannan mutum kowaye ɓatacce ne. Mu ji abin da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: النجوم أمان لأهل الأرض من الغرق، وأهل بيتي أمان لأمتي من الاختلاف، فإذا خالفتهم قبيلة من العرب اختلفوا فصاروا حزب إبليس. Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi yake cewa a cikin riwayoyi na ama, ya ce: annujumu amanun li ahli al-ard, tauraru aminci ne ga mutanen da ke rayuwa a doron ƙasa, min al-gharaq, in suna tafiya a ruwa ba za su nutse ba. Wa ahlu baiti amanun li ummati, iyalan gidan annabta na aminci ne ga al'umma na, min ikhtilaf, daga sabawa. Amma fa iza khalafathum qabilatun min al-arab, idan wata ƙabilar Larabawa ta saba ma ahlul baiti, ta zo da abin da ba daga wajensu ba, ikhtalafu, sun saba, fasaru hizba iblis, duk cikan wa'annan sun zamo rundunar iblis. Ashe saba ma iyalan gidan annabta dalili ne akan wanda ya saba musu ya bata. Sannan wayannan rijal wa'anda ake ambato a hirqatu sufiya ba sa daga cikin a'immatul athhar ɗarkaka, wa'anda annabin rahama ce: inni tarikun fikum as-siqlaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di, ahaduhuma a'zamu min al-akhar. Ba sa daga wa'anda annabin rahama ya ce: lalle ni na bari a cikin ku as-siqlaini, nauyaye guda biyu ko abubuwa masu daraja ƙwara biyu, ma in tamassaktum bihima, matuƙar kuka yi riko da su, lan tadillu ba'di, ba za ku ɓata ba a bayana, ahaduhuma a'zamu min al-akhar, ɗayan ya fi girma daga ɗaya. Sai annabin rahama ya ce: kitabullah hablum mamdudun min sama. Na farko littafin Allah igiya abin miƙowa daga sama, ilal ardi, zuwa ƙasa, wa itirati ahla baiti, da tsatso na iyalan gidana, walan yatafarraqa walan yatafarriqa walan yaftariqa, har abada ba za su rabu ba, hatta yarida alayya alkhawda, sai sun tizgo mini a bakin a tabki. Fanzuru, ku yi dubi, kaifa tahlufuni fihima, ya za ku halifantar da ni a cikin su iyalan gidana in na barku. Sai muka samu sufaye sun ƙirƙiro waɗansu rijal waɗanda ma anzalallahu biha min sultan, suna da waɗansu da ke kira gausi, suna da wasu ke kira ƙudubi, suna da wasu ke kira rajabiyun, suna da wasu ke kira nujaba'u, suna da wasu ke kira autadu, suna da wasu ke kira abdalu. Duk waɗannan ba a'immatul athaharu ba ne. Wani ya zo ya ce muna kuma wanda an riƙe da wannan turhatu wai ba ɓatacce ba ne. A garin ku waye ɓatacce? A aƙidanka irin wani kala ne ake kira ɓatacce, in dai har da gaske kuna bin shi a imamiyya? Kenan wannan ya gwada mana a gurguje annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana akwai iyalan gidansa ɗarkaka, su ne waɗanda ake riko da su. To sai wasu ka zo da imamai waɗanda ba waɗannan imaman ba, amma kuma ɗan shi'a ya ce ba a kiran wannan ɓatacce. Shi ya kira imama ga kansa, ya ce yana da wulayatul kufra, ya ce ya ga annabin rahama ido da ido, ya ba shi ɗariƙa, ya ce ran ƙiyama yana da muƙami kaza da kaza. Ya ilahi, duk wannan ba ɓatacce ba ne, mabiyansa shiryayyu ne.
Bari mu ɗan leƙa kaɗan a wannan littafi mai suna Sharhu Usulil Kafi na Sayyid Ja'far Al-Husaini Ash-Shirazi, shafin takarda na a juz'i na 5, a shafin takarda na 369. Bari mu gane dalilin cewa duk wanda ya bauta ma Allah ba da imamin da Allah ya anyana ba, annabi ya faɗi, ɓatacce ne. Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ya kulla babe kamar haka: babu man mata wa laysa lahu imamun min a'immatul huda. Baban wanda ya mutu ba shi da imami daga imaman shari'a, wa huwa min al-bab al-awwal. Yace wannan yana daga babe na farko. Me yake cewa? Yace Husayn bin Muhammadin amma Allah bin Muhammadin an al-Husayn bin Ali al-Washa'i an Ahmad bin Aiz an ibn Uzainata an al-Fudail bin Yasar qala ibtada'ana Abu Abdullah alayhi salam yawman. Yace wata rana mun soma mun haɗu da Abu Abdullah, amincin Allah ya tabbata gare sa. Wa qala, yace a ibtada'ana, ma'ana imam ya soma muna zance, muna gunsa sai ya soma muna zance. Qala, yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa laysa alaihi imamun, duk wanda ya mutu baya da shugaba, fa mitatuhu mitatu jahiliyatin, to wannan mutum yayi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Fa qultu, yace sai nace ma imam, qala zalika Rasulullah, annabi ya faɗi wannan? Fa qala i wallah, haka ne, annabi ya faɗi wannan, na rantse da Allah. Qad qala, lalle ya faɗa. Qultu, sai ce fa kullu man mata, duk wanda ya mutu, wa laysa lahu imamun, bashi da imami, fa mitatuhu mitatu jahiliyatin, yayi mutuwarsa mutuwa ce irin ta jahiliya. Qala na'am, imam ya ce eh. Ya jama'a, a samu wani mutum wanda shi yana da awa imamanci wa kansa, yana da'awar imamanci ga kansa, ya ɗora al'umma ba a bisa bin imaman shari'a ba, waɗanga da imamu ya ce annabi ya ce duk wanda ya mutu baya da imami na shari'a, ɗayan imaman shari'a, ya yi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Tijjani na Morocco yana da'awan imama ne ga kansa, mabiyansa ba sa bin a'immatul athhar, amma a haka wani ɗan Shi'a ya ce shiryayyu ne. Wani ne ɗan London ɗan tashin hankali? Ta ina zan ci ɓatattu ne? Ta inda ba su bin a'immatul athhar, ta inda Tijjani kira makansa wulaya, nan ya ɓace, nan mabiyansa suka ɓace, nan duk wani sufi ya ɓace. Wannan riwaya a cikin Alkafi a Sharif. Mu karanta riwayoyi, riwayoyi ne ba guda ba, ga sunan tubarakallah. Amma dai bari mu komo wani riwaya muhimmiya da Asaidi Ja'far Ashirazi yassa a cikin sharhi. Lokacin da Asayid Al-Ja'far Ashirazi yake sharhi, sai ke cewa ai la ya ataqidu bi imamin i'tiqadan tafsiliyan, ma'ana wanda duk bai itiqadi da imami itiqadi rarrabebbe, bismihi wa nasbihi al-ma'ruf, ma'ana baya bin imami da sunanai da nasaba ta sananna, kawai dai yalla yana iya cewa ya yarda da a'imma irin yadda suke faɗa yanzu, ba a tsira ba. Yace wala yakfi al-i'timadu al-ijmali. Asayid Jabir Ashirazi yace baya kamata a dogara da aqidan imani da imami jumlance, li'annahu musawiqun li adami al-ma'rifati al-imam, dan wannan yana kora ka zan baka san imami ba. Wa qad istafadat riwayat, Yace riwayoyi sun yawaita fi zalika, a cikin wannan. Yace fa an ibn Abi Ya'fur, an ruwaita daga ibn Abi Ya'fur qala qultu li Abi Abdullah alaihi salam, ya ce na ce ma baban Abdullah, amincin Allah a kansa, rajulun yatawallakum, imam, akwai wani mutum da yake jibintar lamarinku, wa yatabarra'u min aduwikum, sannan yana bara'anta da maƙiyanku, baya son maƙiyanku, wa yuhallilu halalakum, yana halitta abin da kun ka halitta, wa yuharrimu haramakum, wannan mutum yana haramta abin da kuka haramta, wa yaz'amu anna al'amra fikum, kuma ya yarda ku ne shugabannin al'amari, lam yakhruj minkum ila ghairikum, bai fita ba daga barinku zuwa waninku, illa annahu yaqulu, sai dai duk wannan aqidar da yake da ita, yana cewa innahum qad ihtalafu fi ma bainahum, yana cewa sun saba a tsakaninsu, wa hum a'immatul qada, akwai waɗanda sun ka saba da ku, amma yana za'ama su ma shugabannin addini ne. Wa iza ijtama'u ala rajulin qalu hadha, in sun ka haɗu da wani mutum ya haɗu, in an kai mubayi'a ga wani mutum, sai wannan shine. Kulna, sai muka ce na'am. Qala alaihi salam, ya ce in mata ala hadha, irin wannan mutum da duk wannan siffa tashi, yana wula'a ga ahlul baiti, yana barra ga maƙiyansu, ya halitta abin suka halitta, ya haramta abin suka haramta, yana za'ama suke da wulaya, bai hita zuwa ga waninsu ba. Mataki na shidda, sai dai yana za'ama wasu na da imamanci ba ku ba. Imam ya ce in mata ala zalika, in ya mutu akan wannan, faqad mata mitatul jahiliya, wannan mutum ya mutu irin mutuwan jahiliya. Wannan ya a Sayyid Jafar Ashirazi ya naƙalo riwaya a Bihar, mujalladi na 23, shafin takarda na 79. A wannan littafi na Sharh Usulul Kafi, kamar da muke gani, babe ne ga yana an ka kulla, kuna gani, baban wanda ya mutu baya da imami, to wannan mutum yayi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Kai ka san cewa Ahmad Tijjani bai yarda da imaman tsira ba. Kai ka san cewa 'yan ɗariƙu sufaye ba su yarda da imaman tsira ba. Ko sun yarda da imaman tsira a jimlance, wannan agun Shi'a ba shine imani ba da su. Ko sun yarda da su a jimlance, tunda sun yarda da Abubakar, sun yarda da Umar, sun yarda da Usman, sun yarda da Muawiya, su batattu ne. Wannan shine shi'anci. Bari mu nuna muku rijali sufiya ba su san a'immatul athhar ba, kuma ba sa biya a'immatul athhar. Wannan littafin shine Tarihul Khulafa na al-Imam al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar As-Suyuti. A wannan littafi, daga wajajen shafin takarda na 14, sai ya zo magana akan alkhulafa ɗin Annabi, waɗanda Annabin rahama ya ce addini ba zai gushe ba buwaye sai ya samu imamai 12. Wannan Suyuɗi sufi ne, ahli sunna ne, sufi ne. Bari mu ji suwaye imaman shi, inda ke cewa ƙala Shehul Islam Ibn Hajar fi Sharh Bukhari, ya ce Shehul Islam ya ce, Ibn Hajar ya faɗa a sharhan Bukhari, ya ce da kalamu in Alqadi Iyad, ya ce ahsan min qibal fil hadis, min qabl fil hadis, ya ce amma magana Alqadi Iyad ta fi kyau a ɓangaren wannan hadisi. Wa arjuhu, ya ce ina rinjayar da maganar Alƙali Iyad daga ta Ibn al-Hajar. Yace me? Lita'ayidihi bi qawlihi fi ba'd turuq al-hadis, dan ƙarfafa wanda yayi a wasu ɓangaren hanyoyin riwaya a sahiha ingantatta. Lokacin da ya zo akan magana ɗin a'imma, sai ke cewa wa idahu zalika annal murada bil ijma' inqiyaduhum li bai'atihi.
Yace abinda ake nuhi da waye shugaba, waye imami, yace shine wanda mutane sun kai miƙa wuya ga biyayya gare sa. Yace ijtama'u, ku saurara ku lissafa. Sai Suyuɗi Sufi yace ijtama'u, mutane sun haɗu, ala Abibakarin, akan Abubakar. Yace summa Umar, sannan Umar, summa Usman, sannan Usman. Yace na'am, yake cewa summa Ali, hum Ali, amma akwai kuskure nan dan hum yasa summa Ali ne, sannan Ali. Sai ce ila an waƙa al amral hakmaini, har inda aka al'amari ya abku ga masu hukunci biyu a Siffini. Fatusammal Muawiya yawma izin bil hilafa, aka ambaci Muawiya da hilafa. Su mashtama'an nasu ala Muawiya inda sulhil Hasan. Yace sai mutane sun ka haɗu akan Muawiya da aka yi sulhu da Hasan. Kaga Suyuɗi yana lissafa imamansu: Abubakar, Umar, Usman, Ali alaihi salam, Muawiya. Shugaban fi'atil bagiya yana cikin dimni ɗin a'imma ɗin sufaye. Sai ke cewa su mashtami'u ala waladihi Yazidu, sannan sun ka haɗu akan ɗanan Yazidu, shi an shidda. Yace walam yantazim lil Husaini amran, ya cire Imamu Husaini daga hilafa. Suyuɗi ya manta da Annabi ya ce Alhassan wal Husaini imamani in qama wa in qa'ada. Amma anan Suyuɗi ya zare Imamu Husaini da zumma al'amari bai haɗu gare ba. Amma ai ko Abubakar ba kowa bi shi ba. Me yasa yasa Abubakar? Ali alaihi salam ai ba kowa bi shi ba. Me yasa ya saka Imamu Ali? Amma anan sai Suyuɗi ya zare Imamu Husaini daga limanci da zumman cewa lam yantazim lil Husaini amran, al'amari bai tsaru ga Imamu Husaini ba, bal qutila qabla zalik, an kashe Imamu Husaini kamin a mai mubayi'a. Amma anan fa ku lura, Yazidu shugaba ne, Husaini ba shugaba ne ba a mizanin Suyuɗi, wanda kuma wannan shine itiqadin sufayi. Yace summa lamma mata Yazidu wa qala ihtilafu ila an ijtama'u ala Abdul Malik bin Marwan. Yace da Yazidu ya mutu an samu saɓani, al'amari bai tsayu ba sai ga Abdul Malik bin Marwan. Da gare shi bayan an kashe ɗan Zubairu, Abdullahi bin Zubairu, yace an haɗu akan ƴaƴan shi su huɗu. Wane ƴaƴan Abdul Malik? Ma'ana Walidu da Sulaimanu da Yazidu bin Abdul Malik da Hishamu. Mun ji wayannan. Sai ke cewa wa takhallala baina Sulaiman wa Yazidu Amr bin Abdul Aziz. A tsakiyar su yace an samu abuwan Umar bin Abdul Aziz. Sai ce fa haula sab'a min al-khulafa'ir rashidin, wayannan bakwai daga khulafa'ur rashidin. Wa sani ashara, yace na 12, huwa al-Walid bin Yazid bin Abdul Malik, shine Walidu ɗan Yazidu dan Abdul Maliki. Kaga anan Suyuɗi ya zana muna al-khulafa'u ɗinsu, akwai Muawiya ciki, akwai Yazidu wanda ya kashe Imam Husaini, babu Imam Husaini a ciki. Sannan wayannan ƙazaman sarakunan na Banul Marwan suna a cikin a'imma na shari'a a gun sufiya. Kaga ashe duk wanda ya bauta ma Allah da wayannan imamai, a nassin imamanmu batacce ne. A nassin imamanmu wannan mutum batacce ne, ka'inun man kana. In dai ka bauta ma Allah da wannan jerin mazajen da mun kalisa ba, su ne a'immatul huda waɗanda Annabi ya bari, wallahi kai ɓatacce ne, makomanka jahannama. Wannan Suyuɗi sufi ne, wannan shine itiqadin sufiya. Ba sa itiqadin a'immatul athhar, waɗanda mun san imaman tsira waɗanda manzon Allah ya bar muna. Na farko shine Imamu Ali alaihi salam, sannan ɗansa Imamu Hassan alaihi salam, sannan ɗansa Imamu Hussein alaihi salam, sannan Imamu Aliyu Zainul Abidin, Ɗan Imamu Husaini salamullahi alaihi, sai Muhammadul Baqir, sai Ja'faru Sadiq, sai Musa Kazim, sai Aliyu Rida, sai Muhammadu Jawad, sai Aliyu Hadi, sai Hasanul Askari, sai Sahibul Asr wa Zaman. Wayannan su ne imaman tsira. Duk wanda bai bi su ba duniya batacce ne, Tijjani ko ban Tijjani, duk wanda bai bi su ba batacce ne. Don haka a nan in muka duba, Suyudi ya zana a imman, ya ce babu Husaini a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Yazidu dan Muawiya makashin Husaini yana ciki. Wayannan su ne sufaye, waɗannan su ne a'immatu sufiya, idafa zuwa ga rijalu hirqatu tasawuf. Dan in ƙara ƙarfafa muku dalili akan wannan, mu koma wannan littafi, Jami'ul Karamatil Auliya, ta'alifu Yusuf bin Isma'il Annabakhani, wanda ya bar duniya wajen shekara 1350. Suyudi yana gabansa. A wannan littafin nasa ya lissafa hilafofi a juzu'i na 1, shafin takarda na 69, shafin takarda na 69, inda na ja jan layi ɗin nan. Bari mu ji khulafa ɗin da ya lissafa, wa'yancan ne da mun ka faɗa. Lokacin da yake cewa alƙismu al'awwal fi zikri ashabil maratibul wilaya, kaso na farko a wajen ambaton masu darajojin wilaya, allazina yahsuruhumul adad, wa'anda adadi yana takaita su, wa'anda akwai wanda ba su da adadi, amma akwai masu adadi. Mu ko annabi ya ba mu adadin su 12 ne, amma a gun sufiya akwai wa'anda imamai ne ba a ma san ko nawa ba ne. Sai ce fa minhum radiyallahu anhum al aqdabu, daga cikin wayannan imaman na sufiya akwai qudubai, wa hum ajami'una li ahwalil maqamat. Qudubai su ne waɗanda sun ka tara hali na muƙamomi bil asala, ga asili, aw bin niyaba, ko da zamowa na ibai. Yake cewa wannan idilaki yana wasa'uwa ga wanda an ka ambata kudubi ga dukkan dauri na muƙami daga cikin muƙamomi, ya zama makaɗaicin zamaninsa, shi kaɗai a jinsi ne, shi ne hujja Allah. Wannan abin da suke nufi, abin da muke za'ama ma wa'annan imamai 12 da nizana wa'anda annabi ya bar muna, shine sufaye ke kiran Tijjani qutubi, qutubul maktum. Kuma ka ce wai ba ɓatacce ba ne. Inna haza la shay'un ajib. To bari mu ji. Sai ke cewa bayan da ya koro, yake cewa wayannan mutane suna iya zamowa wayanda suke makaɗaita a zamani, kamar irin wanda ake samu guda, wa huwal gausu, shine gausi, shi makaɗaici ne a zamani. Wannan gausi imami ne, muƙami ne na imami, ‘yan ɗariƙa ke kiran shehwanninsu da shi. Za mu zo, kun san muna ina bin abin daki-daki ne, zan je kan Inyas. Sai ke cewa su ne akwai wanda suke iya samun wulaya ta zahiri da ta baɗini. Yace daga waɗanda suka samu hilafa ta zahiri da baɗini, sai ce ka Abubakar, Yusuf Nabahani yace kama Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali wa Hassan wa Muawiya wa Yazidu wa Umar bin Abdul Aziz wa Mutawakkil. Kun ji wannan? Kaga anan wannan sufin ya saba ma wancan sufi, dama bata ce. Shi Suyuɗi ya fidda Imamu Hassan, duk da annabi ya sa shi, amma Suyuɗi ya fidda shi. Amma nan Yusufun Nabahani ya saka Imamu Hassan a jerin a'imma, ya sa Muawiya shugaban fi'atul bagiya, ya sa Yazidu tsinanne makashin Imamu Husaini, amma fa shi ma bai sa Imamu Husaini a cikin a'immatul athhar ba. Mun ji wannan? Bai saka shi ba. Amma ya sa Umar bin Abdul Aziz, ya sa Mutawakkil al-Abbasi. Mun ji wannan? Daga nan sai ce minhum man hazal hilafa al-batiniyya khasa, Daga cikin wayannan akwai wanda ya samu hilafanci na ɓoye keɓe, wala hakama Allahu lahu fi zahir, Allah bai bashi hukunci a bayyane ba. Yace ka Ahmad bin Harun Rashid, ya ce kamar Ahmad dan Harun Rashid yana da wulaya. Mun ji wannan? Yace wa ka Abi Yazid al-Bastami, kamar wani shehin ɗariƙa Abu Yazid al-Bastami. Wa akasarul aqdabi la hukuma lahum fi zahir, mafi yawan kudubai ba su da hukunci a zahiri. Kaga a nan Yusufun Nabahani a cikin Jami'ul Karamatul Auliya, irin yadda Sayudi ya zano imaman su 12, babu imaman tsira, ba imaman tsira ba ne. Haka Yusufun Nabahani a Sufi a Jami'ul Karamatul Auliya, shafin takarda na 69, ya zano imamansu. Daga cikin imaman ba imaman tsira ba ne. A cikin imaman akwai Mu'awiya, akwai Yazidu, babu Imamu Husaini a ciki, bale sauran a'imma alaihi salam. Yanzu me bauta Allah da irin wannan kuke karewa? Ni kuke yaƙa dan siyasan ku? Yanzu wanda ka bauta Allah da wa'annan imamai na ɓata, mai itikadi da Yazidu shugaba ne, Mu'awiya shugaba ne, wa'annan su bayan su ne shiryayyu, ni ne dan shi Allah da za ni haɗu da ku a gaban Allah yawma yakhsuru al-mubtilun. Ina abin da nake ne dan in kyauta aqidan mu da ita yayan mu. Ina yin hakan ne dan amana ta ilimi. Za a yaudari 'yan shi'an mu, ana son a kai su a baro a gwada musu da shi'anci da sufanci abu guda ne. Wallahi ba abu guda ba ne. Wa dariqatuhum mughayiratun li dariqatina. Imam ya ce hanyar su daban, hanyar mu daban. Kaga imaman mu daban, imaman su daban. Mun ji wannan? Bari mu ƙara nuna muku batan sufaye, cewa su sufiya batattu ne, ba sa bin imaman shari'a. Ga babe can na karanta muku sukutum a babe aka kulla waye wanda Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ya kulla cewa duk wanda ya mutu bai sai imamin zamani ne ba, yayi mutuwa mutuwar jahiliya. Wallahi duk sufin da ya mutu yana bin waɗanga ya mutuwar jahiliya, dan ba su ne a'immatul athhar ba. Ku kun sani kamar yadda na sani. Mu duba wannan littafi. Wannan littafi sunansa Lawaqihul Anwar al-Qudusiyya, Lawaqihul Anwar al-Qudusiyya al-Muntaqat min Futuhat al-Makkiyya. Littafi ne na Ash-Shaykh al-Akbar Khatam al-Wilayat al-Muhammadiyya Muhyiddin ibn al-Arabi, shi ya wallafa wannan littafi. Wanda yayi tasanifin wannan shine Ash-Shaykh Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, kaman ya taƙaita littafin ne. Bari mu koma a wannan littafi ku ji suwaye ausiya tun daga Annabi Adamu har ya zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi a gun sufaye. A wannan littafi juz'i na 1, ga yanan ne, juz'i na 1, shafin takarda na 172, canza ni je yanzu insha Allah. Shafin takarda na 172, bari mu je shafin takarda na 172, a cikin inda ya kulla wani babe, wani unwani mai taken ma'anar wahayul auliya, abinda ake nuhi da yi ma waliyai wahayi. Abinda ake nuhi da yi ma waliyai wahayi a cikin wannan wajen, sai yake cewa na zan je ƙasa domin abin ya ɗan tafi da ɗan sauri-sauri. Sai yake cewa wa ma tamayyazu ahlullahi ta'ala illa bi ahzihim ilmu min Allah bil wasitati makhluqin. Yace su ahlullahi, mutanen Allah, ba su bambanta ba da sauran mutane face su suna karɓo ilimi ne daga Allah babu wasiɗa, ba daga malami ba. Wannan duk ɗan shi'an duniya ya san siffan imamai ne, suke da ilmun ladunni, ilmun mai indillah, ilmun la yunsa, Ilmun la yushtabah, ilimin da babu la'adari tare da shi. Kenan yadda muke itikadi da imaman tsira suna da ilmun ladunni, haka sufiya suka zano wasu ƙatti suka ce suna karɓan ilimi kai tsaye bila wasita, bila wasita mahluk, ba da wasiɗan wani mahalitta ba. Wa zalika la tashri'u fihi, yace wannan dan dalili babu shari'a a ciki, wala ahkam, babu hukunce hukunce. Fa huffazul halin nabawi, sune masu kare halin annabta, kama annal ulama, kamar yadda malamai, huffazul ahkamin nabawiyya min al halal wal haram, yadda malamai ke kare halin annabi ga abinda a halas da haram, wa gairi zalika, da wani wannan, haka wa'annan ahlul lahi, wa'annan shehonninsu suna amso ilimi kai tsaye. Kenan kaga sufaye na da waɗansu ausiya, ba ausiya ɗin da shi ake imani da su ba. Suna da waɗansu ausiya waɗanda suka za'ama suna da ilimin ladunni, irin ilimin da muka za'ama imamai na da. Amma ku tsaya ku ji sunansu. Wa ƙala, sai ya ce jumlatul aqtabi al-mukammilin, jumlan qutubai waɗanda suka cikakku, ma'ana waɗanda muke kira hujjojin Allah. Yace jumlar su min al-umami sabiqa, tun daga al'ummar da ta gabata, 25 qutuban, akwai qutubi, qutubi, in ji Abdul Wahhab Sharani a wannan littafi na Ibn al-Arabi, yace akwai qutubi 25, qutubi 25. Bari mu ji su. Sai ke cewa ashahadani yahumul haqq ta'ala fi mashhad al-aqdas. Ibn al-Arabi al-Hatimi yace Allah ya gwada min wa'annan kutubai a wani mashahadi na ɗarki, fi hadaratil barzakhiyya, a hadara ta barzahu, wa ana bi madinati Qurtuba, ina Madina, birnin Cordoba a yau ta Sifin. Yace yana a wannan gari, inji Ibn al-Arabi, yace Allah ya gwada mai wa'annan kutubai 25 a wata hadara ta barzahu. Kaji dujjal ko? Kuna jin dujjal? Sai ya ce wahum, ga sunayensu, kulisafa: al-mufraqu wa madawi wal bakka'u wal murtafa'u wash shafa'u wal mahiqu wal a'iq wal aqibu wal mankhur والشجر الماء وأنصرية الحياة والشريد والراجع والصانع والطيار والسالم والخليفة والمقسوم والحي والرامي والواسع والبحر والملصق والخادي والمصلح والباقي. Kaji ƙuɗubban sufiya, kai su kai lauyan sufaye, ka yi imani da waɗannan ƙuɗubban, ka yadda shugabanninka ne, ka yadda waɗannan su ne ahalun lahi waɗanda ke karɓo ilimi daga Allah babu wasiɗa, ka yadda su ne imaman tsira, ka yadda duk mai riƙon waɗannan shiryayye ne. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka raba mu da bin son rai. Allah ka hana mu na son rai. Allah ka hana mu addini don mu daɗaɗa ma wani. Allah ka hana mu yin ƙin gaskiya wai dan a yarda da mu. Ga su yanzu wayannan sunaye kamar na aljannu. Ibn al-Arabi ya ce wayannan su ne ahalullahi tun daga Annabi Adamu har ya ƙarshen zamani. Su ne ƙuɗubai ƙwara 25. A ina kake da su a aƙida ka da Shi'a? Tunda kun ce shiryayyu ne. Yanzu mai bauta Allah da wayannan ƙuɗubban, yanzu gunka a ma'aunin ku shiryayye ne? Shaykhuna, wala takun lil kha'inina khasima. Mun ji wannan, ga sunayen, ga su, ga su, ana iya gani.
Ban sani ba ana iya gani. Ga nan su 25 su ne ƙuɗuban sufaye waɗanda su ne hujjojin Allah. Yanzu Ibnul Arabi ya ce a yana Cordoba Allah ya gwada mai suwa a hadara ta barzahu, ya gansu ido da ido a hadaran barzahiya, ya zana sunayensu. Billahi alaika, wayannan akwai a'immatul atharu a ciki? A aqidan ka mai itikadi da wannan yanzu shiryayye ne? Dan ɗai kana so ai wahada, ‘'yan renin hankali, kuna ɓadda mutane, kuna sace imanin mutane, ‘'yan Shi'a, dan ku ta wahada. Yanzu mai wannan itikadi shiryayye ne? Idan ka ce ausiyawu ne, mu ce eh, na sufiya ba na Shi'a ba. Mu koma wannan littafi. Sunan wannan littafi Kamaluddin wa Tamamun Ni'ima. Littafi ne na Ash-Shaykh Al-Muhaqqiq Abi Ja'far Muhammad bin Ali bin Hussein bin Babawaihi Al-Qummi. Ya zo mana da riwaya wadda a duniyar Shi'a ta gwadi wasiyan annabawa tun daga Annabi Adam har manzan Allah. Wa'yan ga matsiyatan da Ibn al-Arabi ya faɗa babu su ciki. Yanzu kana ɗan Shi'a kana difa'i ga maƙiya Allah ɓatattu dajjalai. To mu koma a wannan littafi Kamaluddin, ga pejin da za mu karanta, a dube shi da kyau, a duba da kyau. Ina fata an gan shi ko? Abinda a unwaninsa, takensa, albabu asani wa ishirun, ittisalul wasiya min ladun Adam alaihi salam, wa anna al-arda la takhalu min hujjatin lillah azza wa jalla ala khalqihi ila yawm al-qiyamah. Alqum Ibn Babawayhi al-Qummi ridwanullahi alaihi yake cewa babe na 22, saduwar wasiya tun daga Annabi Adam, wa annal arda, da kawo hujjan cewa ita ƙasar Allah la ta khalu min hujjatin lillah, ba ta taɓa yohinta a samu sakan ɗaya babu hujja Allah, ba zai yi ba a samu wani lokaci babu hujja Allah ala khalqihi, akan halittunsa, hakan bai zai faru ba ila yawmil qiyamati, ranar kiyama. To mun ji na sufaye, bari mu ji na yan Shi'a, tunda kun ce abu guda ne mu da su, kun ce su ma shiryayyu ne kamar da muke kan shirya. Allah ya tsine mu makareci. Bari mu karanta riwayan. Yace haddathana Muhammad bin Husayn bin Ahmad bin al-Walid radiyallahu anhu qala haddathana Muhammad bin Hasan as-Saffar wa Sa'd bin Abdullah wa Abdullah bin Ja'far al-Himyari جميعا قالوا حدثنا أحمد بن محمد بن عيسى ومحمد بن حسين بن أبي الخطاب وخيسا بن أبي مسروق النهدي وإبراهيم بن خاشم عن حسن بن محبوب السراد أما قاتل بن سليمان بن دواد عن أبي عبد الله عليه السلام قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله: أنا سيد النبيين ووسي سيد الوسيين وأوصياؤه السادات الأوصياء. Wannan riwayan na cewa annabin rahama yana cewa ni ne jagoran annabawa gaba ɗayansu, ni shugaba ne. Wasiyi na Imamu Ali shine shugaban wasiyai gaba ɗaya. Wasiyan da ya bari baya daga Imamu Hassan al-Mujtaba alayhi salam zuwa sahibul asar wa zaman su ne shugabannin duk wasiyan annabawa. Sai ce inna Adama alaihi salam, lalle Annabi Adam, amincin Allah kansa, sa'alallahu azza wa jalla, ya roƙi Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka, an ya ja'ala lahu wasiyan salihan, ya sa mai ya bashi wasiyi nagari. Fa auha Allahu azza wa jalla ilaihi, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Adam, inni akramtul anbiya bin nubuwa. Allah ya ce wa Adam, na karrama annabawa da annabta, summa ikhtarta khalqi, sannan na zaɓi halittuna, faja'altu hiyarahumul awsiya, na sa zaɓaɓɓin su sun zama wasiya annabawa. Faqala Adam alaihi salam, Nan ne Annabi Adam alaihi salam ya ce, ya Rabb, faja'al wasiyi khairal awsiya, faja'al wasiyi khairal awsiya, ya Allah ka saka nau wasiyi ya zama fiyayyen wasiyai. Fa auha Allahu azza wa jalla ilaihi, sai Allah yi wahayi zuwa ga Annabi Adam ya ce, ya Adam, ausi ila Shish, in za ka bar duniya ka yi wasiya zuwa ga Shish, wa huwa hibbatullahi bin Adam, shine hibbatullahi ɗan Adam. Fa ausa Adama ila Shish, sai Annabi Adamu yayi wasiya ga Shish. Wa ausa Shish ila binihi Shabban, shi ko Shish yayi wasiya ga ɗanai da ake kira Shabban. Shi Shabban ibn Nazla Haura, shine ɗan matar da ake kira Nazla. Mun faɗa cewa ƙarya ne da aka ce wai ‘'ya'yan Annabi Adamu a farko wai ana haɗa ɗan wancan cikin da wancan ciki, wannan tagwaye da tagwaye ne wancan ake haɗa, ƙarya ne. Akwai matar da Allah ya saukar daga aljanna da ake kira Nazla. To wannan wasiyin Shabbanu ɗa ne gare ta, wadda Allah ya saukan da ita akan Adamu daga aljanna, ya aurar da ita. Sai shi Shabbanu, mu ta yi gaba don mu ji saɓanin abin da ke hannuwanmu da abin da ke hannuwansu. Yanzu dai mun ji ƙutubai da Ausiya da Ibn al-Arabi, waɗanda da yana Cordoba a ƙasar Spain ya ce Allah ya gwada mai su fi hadratul Qudus, a hadaran haske, hadratul barzahiyya. Kaji dujjal ko? To bari mu ji. Shikenan sai ke cewa wa ausa Shabban ila ibnihi Majlas, sai Shabban yayi wasiya ga ɗansa Majlasu. Wa ausal Majlasu ila Mahuq, Majlasu yayi wasiya ga Mahuq. Wa ausal Mahuq ila Gashmisha, Mahuq yayi wasiya zuwa Gashmisha, Gashmisha yayi wasiya ga Akhnuh, shi ko yayi wasiya ga Idrisu Nabi, Idrisu yayi wasiya ga Nahur, shi ko Nahur ya miƙa ta ga Annabi Nuhu. Kenan shine wasiyin Annabi Nuhu, a shi wasici ga Annabi Nuhu. Ya Allah, afuwan afuwan jama'a, ina fama da mura kwanan nan. Na'am, shi ko Annabi Nuhu ya miƙa wasiya zuwa ga Samu, shi ko Samu ya miƙa ta ga Asamir, Asamir ya miƙa ta ga Bar'ishasa, shi kuma Bar'ishasa ya miƙa ta ga Yafisu, shi kuma Yafisu ya miƙa wasiya ga Barratu, Barratu ya miƙa wasiya ga Jafisatu, Jafisa ya miƙa ga Imrana, Imrana ya miƙa ga Annabi Ibrahim Khalilur Rahman salamullahi alaihi. Annabi Ibrahim ya miƙa wasiya zuwa ga Ismail, Ismail ya miƙa wasiya ga Ishaqa, Ishaqa ya miƙa wasiya ga Yaqubu, Yaqubu ya miƙa wasiya ga Yusufu, Yusufu ya miƙa wasiya ga Yasriya'u, Yasriya'u ya miƙa wasiya ga Shu'aibu, Shu'aibu ya miƙa wasiya ga Annabi Musa ɗan Imrana, Musa ɗan Imrana ya miƙa wasiya ga Yusha'u ɗan Nunu, Yusha'u ɗan Nunu ya miƙa wasiya ga Dawuda, Dawuda ya miƙa wasiya ga Sulaimanu, Sulaimanu ya miƙa wasiya ga Asif bin Barkhaya, Asif ɗan Barkhaya ya miƙa ga Zakariya, Zakariya ya ba Annabi Isa, Annabi Isa ya ba Shamu'una bin Khamran Asaba, shi kuma Shamunu ya bada ga Annabi Zakari, ga Annabi Yahaya ɗan Zakariya, shi kuma Yahaya ya bada ta ga Munzur, Munzur ya bada ta ga Salimatu, Salimatu ya bada ga Barda, Barda ya bada ga Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Mu a gun Shi'a wa'annan su a mu. Kaga abinda Imam ya ce, wa ɗariƙatuna mughayaratun li ɗariƙatihim. Shi Ibn al-Arabi al-Hatimi nashi ƙwara 25 ne, kuma mun ji sunayensu gaba ɗaya, babu ɗaya daga cikin wa'annan. Yanzu sufin da ka bauta Allah da wasiyan annabawa, wa'annan ne da ya zana 25. A gun Shi'a da riwaya mutabira ga su an jero, ba waɗanga ba. Kuma kai kana munafikin Allah ka ce wai shiryayyu ne ba batattu ba ne, wai da Allah kai ba dajjal ba ne.
Yanzu jira hake sai na ce muku ku dajjalai ne. Ku yi zanne sai na ce dajjalai ne ku, ku ce an ɓace an zage ku. To in ba dajjalai ne ba ne ku me ku? Hanyar ba guda ba ce, kun ce ɗaya ce, su batattu ne, kun ce shiryayyu ne. Ya lalajaf. Wace irin shi'a kuke yi? Kuma a haka in ƙi ɗumi in ƙi magana? La wallah. Billahi al'azim za da ci gaba da faɗi wa wannan al'umma abin zalunta gaskiya da bayyana haƙa'iq haƙƙini na ƙarshe ya same ni. Don haka imami ya ce hanyar su daban, hanyar mu daban. Mun karanta sufaye suna da nasu kudubai daga Annabi Adam har zuwa manzan Allah ƙwara 25. Mu ga namu, namu ba irin nasu ba ne. Su tasiri wayan daga Ibnul Arabi. Ibnul Arabi ya ce an gwada mishi su a hadaran haske a barzahiyya yana Cordoba. Yanzu wa'annan ne za ku ce ma shiryayyu? Wa'annan ne ku tunkuɗe yan shi'a kuna cewa duk ɗaya kuke da ku da su ba? Nawa aka san imanin ku? Kuna tuna ranar tsayuwanku a gaban Allah da wannan amana da Allah ya ɗora muku ta ilimi, kuna ɓatar da mutane don siyasan ku, don tsoron ku. To wayannan su muke kira ausiya na annabawa tun daga Annabi Adam har ya zuwa manzala sai sallama wale, daga manzan Allah kamawa daga Imamu Ali har ya zuwa sahibul asr wa zaman. Sufaye ba su san su ba kuma ba sa bin su. Muna itikadi duk wanda bai san su ba, bai yadda da su ba, batacce ne ka'inun mankana, Tijjani da uban Tijjani. Kawai dan siyasan ka, ka zan ɓarawon imani, kana zo kana ɗiban marayun iyalan gidan annabta, kana wurga su a kwaren halaka da zumman wahada ko ta ƙaribi. Kawai ka buɗe kamfani, kana sace imani. Hanyar ba guda ba ce. Wanda sai ce muna sufaye da mu abu guda ne, mu gan shi da dalili, haska mana littafi mu ganka. Amma ina, ba sa iyawa, sai sharri, sai ƙarya, sai kwana da noke-noke. Na'am, kuna da goyon baya, kuna da tarin masoya, ba su dame ni ba. Ina tafiya ne akan gaskiya ko da babu kowa tare da ni, kuma haka zan rayu da ikon Allah har da zan haɗu da Allah. Ba zan taɓa wannan hiyana in tunkuɗa marayun iyalan gidan annabta da ɓata a cikin ɓata da sunan wahada ko ta ƙaribi ko dan a zauna lafiya, sama ta faɗo. Ga imamansu ga imamanmu, kuma mun jiya riwaya ya inganta, duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba ya yi mutuwan jahiliya. Mun jiya wai in dai a jumlance ka ce imamai ba ta ƙare ba, dole ka bi imami da sunansa da nasabarsa. Kamar a wannan zamanin ka yarda da kai kana jira kai kana ƙarƙashin jagorancin Imamu Mahadi sahibul asr wa zaman, ba Imamu Mahadi irin na 'yan ɗariƙa ba, Muhammadu Nafsu Zakiya na faɗa, ba Imamu Mahadin da zai amshi ɗariƙa ba in ya bayyana, ba shi ba mai kashe 'yan ɗariƙa in ya bayyana, shi za ka yi itikadi da shi. In ba haka ba kai batacce ne kuma kai mai batarwa ne. Duk wanda bai yarda da wannan ba batacce ne, Tijjani ko uban Tijjani. Bari mu gwada muku cewa sufaye batattu ne. Bayan jerin wa'yancan sunaye wa'yanda ni zana muku, waɗanda a cikin wa'yannan sunaye ina nuhin rijalu hirqatu tasawuf, mazajen da suke da hirka ta tasawuf, zan dawo kansu in yi rusau. Ina so har in faɗi waliyansu, imamansu, sai mu biyo da buldoza. Zan kafa kusa yanci shidda, in sa guduma in daka, in ga uban da ya cire ta.
Mu koma wannan littafi, Jami'ul Karamatil Auliya na Yusuf Nabahani. A wannan littafi, shafin takarda, juz'i na 1, shafin takarda na 69, ya ce al-matlab ar-rabi, matlab na huɗu, fi ɗabaqatil auliya, a cikin ɗabaƙa aji aji na waliyai, wa maratibuhum, da darajojinsu, wa asanafihim, da nau'ukansu. Shine daga cikin wayannan waliyan nasu ko imamansu wanda ba imaman tsira ba, su adda abinsu. Yace wa minhum radiyallahu anhumul a'imma, daga wayannan shugabannin ya ce akwai imamai la yaziduna fi kulli zamanin ala isnaini lasalis. Su imamai, ya ce ƙwara biyu ne, ba su da na uku. Mu ko imamai a gun mu 12 ne. Kai ɗan fashin imani ko kai lauyan sufaye, ka ce shiryayyu ne. A aƙidarka duk wanda bai itikadi da imamai 12 batacce ne. Wannan shine aƙidan Shi'a. Ga wani ya ce imamai ƙwara biyu ne a kowane zamani, la salisa lahuma, ba su da na uku. Annabi ya ce imamai uku ne, su sun ce imamai biyu ne, a haka su shiryayyu ne. Sai yake cewa alwahidu Abdurrabbi, ɗayan imami guda sunansa Abdurrabbi, wal ahiru Abdulmalik, ɗayan Abdulmalik, wal qudubu Abdullahi, sai a samu qudubi Abdullahi. Haka suke a zamani. Billahi alaika, a aƙida Shi'a akwai wannan? Mai itikadi da wannan a garinku, a aƙidanka, a itikadinka, a imaninka, a shi'arka, shiryayye ne ko ɓatacce ne? Ɗan ne hankali. Yanzu mai wannan aƙida shiryayye ne ko ɓatacce ne? Aƙida Tijjani muke farantawa da duk sufaye. Yace wa minhum radiyallahu anhum al autadu, akwai autadu a cikin imamu, akwai wanda muke kira autadu. Sai yake cewa wa hum arba'a fi kulli zamanin, su autadu ƙwara huɗu ne a kowane zamani, la yaziduna wala yanqusuna, ba sa ƙaruwa ba sa ragewa. Ina muke da wasu imamai a duniya Shi'a ƙwara huɗu? A ina Annabi ya faɗi wasu imamai ƙwara huɗu? Kai lauyan sufaye, ku lauyan sufaye, ku ƴan ingiza mai kan turuwa, ku masu sace imanin marayun iyalan gidan Annabi, ku fito ku faɗa muna a ina ne an ka samo, wani riwaya ce ta gwada akwai wasu imamai waɗanda ake kira autadu ƙwara huɗu a zamani? Ku kawo min hujja. Ga su muna karantawa a Jami'ul Karamatul Auliya'i na sufaye na Yusufun Nabahani shahararre. Ga su. Yace wa minhum radiyallahu anhum al abdalu, daga wayannan shugabannin waliyai akwai al abdalu, wa hum sab'atun, ya ce su kuma bakwai ne, la yaziduna wala yanqusuna, ba sa karuwa daga bakwai, ba sa yin kaɗan daga bakwai. Ya fazullahu bihimul aqalimu saɓa, yankunan duniya ƙwara bakwai da su abdalu Allah yake tsare wa'annan yankuna. Li kulli badal minhum iqlim, kowane badalu guda yana da yanki, fihil wulaya, wadda yake da wulaya a wannan yanki. Billahi alaikum, ku lauyoyin sufaye, ku kawo mana riwaya daga a'imma ko da ifiya wadda ta nuna akwai wasu masu wulaya da ake kira abdalu ƙwara bakwai a zamani. Kawo min riwaya daga manzon Allah wadda ta tabbatar da akwai innan abdal da su ba yake itikadi da suwa. Kawo min hujjar wa'annan su ne a'immatul athhar din da Allah ce abi. Yanzu wanda ke bisa wannan turhatu, wanda ke bisa wannan dalala, zahirin dalala, ya nemo su katti ya tsara maka ne, ma anzalallahu bi min sultanin, shi a shiryayye ni kuke yaƙa akan wayannan batattu, ni ake wa yarfe da sharri akan wayannan, ni za awa taron dange dan in yi shiru. Billahi lazim ba zan yi shiru ba. Ku mayaudara ne, maha'inta, maciya amana addinin Allah. Kun ci amanan Fatima Zahra salamullahi alaiha.
Da kuka yadda kuka ingiza 'yan Shi'a ƙaddasa batattu waɗanda ke da imaman da ba imamanku ba. Aƙida na sa gaba, ita nake yaƙi a kanta, a kanta nake fushi. Abin al'ajabi ya jama'a, wayannan abdaluha Mu'awiya ya ƙirƙire su ba, ƙiran Mu'awiya ce ɗan Abu Sufyan, shi adda kaya ne, a ban masa kayansa nashi ne. Mu koma wannan littafi. Sunan wannan littafi Sharhu Nahjil Balagha na Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. Mu je a wannan littafi nashi, mujalladi na 4, mujalladi na 4. Bari mu ji magana Abdalu kamin in tafi gaba. Mujalladi na 4, na'am, mujalladi na 4, na'am, ga nan. Sai ke cewa, ga nan inda na ɗan ja layi ƙarami a tsakiye tsakiye ɗin nan. Al'allama Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili yake cewa, qala wa rawal Waqidi, Waqidi ya ruwaita, anna Mu'awiyata lamma ada min al-Iraq ila Sham, lalle Mu'awiya sanda ya dawo daga Iraq zuwa Sham, ba'ada. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mu koma a wannan littafi, Sharhun Nahjil Balagha na Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. Ina magana a cikin juz'i na 4, shafin takarda na 43. Yace wa rawal Waqidi, Waqidi ya ruwaita, anna Muawiya lama ada min al-Iraq ila Sham, lalle Muawiya sanda ya dawo daga Iraq zuwa Sham, ba'ada bai'atil Hasan alaihi salam, bayan da Hasan ya mai mubaya'a, washtama'a nasu ilaihi, mutane sun haɗu zuwa gare shi. Faqala, yace, ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Rasulallahi, lalle manzan Allah sai sallallahu alaihi qala li, ya ce mini, innaka satali khilafa, yace annabi ya ce mishi, Muawiya, zaka samu hilafanci min ba'di, a bayana. Faqatar ardal muqaddasa, in ka zama halifa, zaɓi ƙasa tsarkakakka, fa inna fiha abdalu, domin a cikin ƙasar ita wannan ƙasa akwai abdalu, mazajen da ake ce ma abdalu. Wa qad ihtartukum, lalle na zaɓe ku. Fal'anu Abaturab, sai Muawiya ce na zaɓe ku, ku mutanen Sham, ku tsine ma Abaturab. Fala'anuhu, suka tsine mai. Falamma kana min al-gadi, da gobe ta yi, kataba kitaban, sai Muawiya rubuta littafi. Suma jama'ahum, ya tara su, faqara alaihim, ya karanta akan su. Wa fihi, a cikin wannan littafi yana cewa, haza kitabun katabahu amirul mu'minina Muawiya, yana cewa wannan wani littafi ne wanda shugaban mu'minai Muawiya ya rubuta shi, sahibul wahayi, sahibu wahayillah, ma'abucin rubutun wahayin Allah, allazi ba'asa Muhammadan nabiyya. Na'am, yace wannan da Allah, wannan da aiko annabi Muhammad yana annabi. Wa kana ammiyan la yaqra, annabi Muhammad ya zamo abin da yake nufi baya iya karantawa, wala yaktub, bai iya rubuta. Fastafa lahu min ahlihi, sai ya zaɓa daga mutanensa, waziran, waziri, katiban, marubuci, amina, amintacce, yana nufin shi Muawiya. Fakanar wahayi yanzulu, yace wahayi yana sauka ala Muhammad, akan Muhammad, wa ana aktubuhu, ni ke rubutawa, wa huwa la ya'lamu ma yaktubu. Muawiya yace mutanen Sham, wai annabi rahama bai san ni nika rubutawa ba. Falam yakun baini wa bainallahi ahadun, falam yakun baini wa bainallahi ahadun, babu wani tsakanina da Allah, min halqihi, na halittunsa. Fa qala lahu al-khadirun, da ya faɗi wannan ƙaryan, duk wa'anda annan suka ce, sadaqata ya amiral mu'minina, kayi gaskiya ya shugaban mu'minai. Jama'a, a fara jin sunan Abdalu duniya anan. Anan an ka fara jin sunan Abdalu a wagga huɗu ba ta Muawiya gata. Me yasa? Yana so yayi kwambala da annabin rahama. Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi ya zaɓi Madina, shi ko ya zaɓi Sham. Mataimaka annabi a Madina sunansu Ansaru, shi ko mataimaka ne sunansu Abdalu, waɗanda Allah ya baddala mutane Ansaru da su, shine Muawiya kanuhi. Amma sufaye suka ce waliyan Allah ne. Wai dan Allah ku hankalinku yana ina? Daƙiƙai.
Yanzu ga suwaye sun ɗauko abdalu na Mu'awiya ɗan Abu Sufyanu, sun ce waliyai ne ƙwara bakwai, wa'anda in ɗaya kau sai Allah ya musaya shi da wani. Alhali a'a, ƙarya ne. Shi dai Mu'awiya ya kirayi mutanen Sham abdalu, yadda annabin rahama sallallahu alaihi ya kirayi mutanen Madina ansaru. Ya zaɓi Sham a matsayin hidikwata tai, irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi ya zaɓi Madina a matsayin hidikwata tai. Wannan yasa a lokacin ai da zai dawo aka ce wa Muawiya, "Ka zamna Madina." Ya ce, "Qaddalaltu izan, ni in zo Madina in zauna?" Ya ce, "Na ɓace kenan." Yasa a cirike mai mimbarin manzan Allah da Madina ya kai shi a Sham. Aka yi girgiza, rana ta za ta shafe, aka ji tsoro, dole aka bar shi. To da ya zo can na yi wannan huɗuba, ya ce annabi ya faɗa mai zai zama halifa, bayan ya zama halifa zai zaɓi ƙasa ɗarkakakka. Ita wannan ɗarkakakkar ƙasa, ya ce ita ce Sham. Don haka a Sham annabi ya faɗa mai akwai wasu mutane da ake kira abdalu, da haka ku ne abdalu, in ji Mu'awiya. To sai ga yanan Yusufun Nabahani ya ce wa minhum, daga cikinsu, radiyallahu anhum, Allah yarda da su, al abdalu, akwai wasu waliyai wai abdalu, wahum sab'atun, yace su bakwai ne, la yaziduna wala yanqusuna, ba sa karuwa daga bakwai, ba sa zama kaɗan daga bakwai. Duk wanda adda riwaya daga a'immatul athhar akan wayan ga abdalu ya kawo na kalubalantai. Yanzu sufin da ke itikadi da wayan ga ba batacce bane, wayan ga abdalu a'immatul huda ne. Na'am, dan kada in yi noma in yi tsambare, kada in bar ma yan gutsuri tsoma hanya, bari in rufe ta. Mu kalli wannan al'anwaru an nu'maniyya, Ni'matullahi aljazairi, na'am, ya kawo maganan abdalu kamar wani abu musallamun a shafin ta, a juzu'in shi na nawa? A juzu'in shi na ɗaya, a juzu'i na ɗaya, al'anwaru an nu'maniyya na Ni'matullahi aljazairi, a juzu'i na ɗaya, shafin takarda na 337, shafin takarda na 337, na'am, shafin takarda na 337 nake biɗa, canza ne, na'am, shafin takarda na 337 nake tafiya, na'am, ga nan ne ya. A wannan juzu'i na ɗaya, shafin takarda 337, sai ke cewa wa amma daga ƙasan shafi takarda 336 yace wa amma Khalid bin Sanan wa huwa min al-Arab faqad sabata bihi Isa alayhi salam, wa amma Hanzala bin Safwan faqad kana fi zaman al-fatara bayna Isa wan Nabi, wa amma ma warada fi du'a min qawlihi alayhi salam Allahumma salli ala al-abdal wal autad, farwi an Ali, yace an ruwaita daga Imamu Ali annal abdala bi Sham wa hum hiyar minan nas, cewa abdalu wai a Sham suke, wasu zababbin mutane ne. Kila innal arda la takhlu min qutubin, an ce ƙasa ba ta yohinta daga qutubi, wa arba'atu autadun, da autadu kwara huɗu, wa 40 abdalan, da abdalu 40, wa 70 najiban, da nujuba'u 70, wa 360 salihan, da mutanen gari 360. Li'anna dunya kal haima, wai saboda duniya kamar haima take, wal mahdiyu kal amud, shi ko mahdi kamar gimshike ne, wa tilkal arba'a adanabuha, huɗu din wai su ne mariƙan lema. Wa qad takunu al autadu aksar min arba'a, yace lalle autad na iya zamowa fiye da huɗu, wal abdalu aksar min 40, su ko abdalu sun fi 40, wal nujaba aksar min 70, nujaba sun yi mutum 70, wa salihun aksar min 360, wa zahir kama qila inna Ilyasu wal Hidir, yace zahiri kamar yadda abin aka cewa da Ilyasu da Hidiru min al autad fahuma mulasiqatan lid da'iratil qutubi, su ne wa'inda ɗamfare ga da'iran qutubi. Wannan maganar sufiya ce. Ba na son in tafi in bar baya da ƙura, ba na son in tafi wani ya biyo min ta baya ce ai Ni'matul Lahil Jazairi ya kawo zancen su. Asalin magana abdalu ta Mu'awiya ce. Wannan yana ga tiras wanda ke naƙalowa da aka yi zo da ita a wannan wurin ba isnadi. Ni'matul Jazairi bai faɗi daga wayan naƙalo wannan maganan ba. Sannan nan Yusufun Nabahani.
Shi yana faɗa mana su wa'annan abdalu ƙwara bakwai ne, a nan ana magana 40 ne. Don mu ƙara gane hakika wannan magana, mu koma wannan littafin. Sunan littafin Fi Rihabi Ashura Sammahatu Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi, a mujalladi na ɗaya. A mujalladi na ɗaya a wannan littafi, na'am, a mujalladi na ɗaya ya zo da wannan zance na su wa'yan ga abdalu ɗin da ake magana. Bari mu zo mu gani me yake faɗa a wannan wuri inda ya zo muna da zance. Na'am, afuwan, afuwan jama'a. Ya na'am, a shafin takarda na 110, a shafin takarda na 110. Zan tafi. Na'am, na zo wajen. Mu kalli littafin. Sunan littafin Fi Rihabi Ashura. A wannan littafi, shafin takarda na 110, ga nan ne. Mun gan shi. To bari mu ji me yake faɗa, bari mu ji me yake faɗa. Wanda wannan ra'ayin ya saba ma ra'ayin ne mutum Jazairi. Me yake faɗa? Ya faɗi wani abu mai kama da wanda muka karanta a cikin Sharhu Nahjul Balagha. Yake cewa warawal Waqidi anna Muawiyata lamma ada min al-Iraq ila Sham ba'da al-bai'at al-Hasan, shekara na 40, lokacin da ya kawo wannan huɗuba wadda mun ka faɗa, yace annabi ya faɗa mai zai zama shugaba, in ya zama shugaba ya zaɓi ƙasa mai tsarki, a cikinta akwai abdalu. Yace ina ba ku labari, ku ne abdalu. Su wa'annan ba abdalu din su ne masu tsine mai Imamu Ali, amma su ne waliyan sufaye. Wai wani munafikin Allah ya taho da rawani na Shi'a ya ce wai wa'annan ba batattuna ba. Su wa'annan abdalu din su suka fara tsine wa Imamu Ali alaihi salam. Mun ji wannan ko? Ce ke cewa bayan da ya zo shi wannan malamin mai wannan littafin da ake kira sama Khatu Ayatullah Sheikh Muhammad al-Mahdi Al-Asifi, a mujalladi na shafi na 10, fi Rihabi Ashura, da ya kare wannan labarin wanda wane ne wanda Ibn Abdul Aziz Mutazili ya nakala mun ka karanta, sai ya ce wa an Ubadah bin Samit marfu'an al abdal fi hadhihi al umma salasuna. Sai ke cewa an ji daga Ubada dan Samitu ya zo da riwaya marfu'iya, wai al abdalu a wannan al'umma salasuna, yace 30 ne. Kaga Yusufun Nabahani ya ce bakwai ne, Ni'matullahi Aljazairi ya ce 40 ne. A wannan riwaya an ce 30 ne. Minhum Ibrahim Khalilur Rahman. Na ɗaya akwai Ibrahim Khalilur Rahman, annabi Ibrahim. Kullama mata rajulun, duk sadda wani namiji ya mutu, abdalallahu makanahu rajulan, sai Allah ya musaya wani mutum a wurinsa. Wa qad addahu Mala Aliyul Qari min mawdu'ati, yace amma Mala Aliyul Qari ya sa wanga riwaya mawdu'iya ce, ƙarya ne. A ina na ɗai a cikin al-asraru al-marfu'a fil akhbar al-mawdu'a limala Aliyul Qari, shafin takarda na 477, tahqiqu Muhammad Siya, wanda shi mai tahqiqin wannan littafin fi Rihabil Ashura ya sajjala a ƙasa. Gana riwaya ahli suna sun ce ƙarya ne. Mun ji wannan ko? Saboda haka ashe wannan magana ta cewa akwai abdalu, ya riƙe cewa wa qad addahu Mala Aliyu Qari min mawdu'atu, yace wa minha al abdalu bi Sham wa hum 40 rajulan, cewa al abdalu na Sham mutane 40 ne, kamar yadda Ni'matullahi Jazairi ya faɗa, yace kullama mata rajulun abdalallahu makanahu rajulan yusqa bihimul gaisu, da wayannan abdalu masu ɓacin Imamu Ali, da su Allah ke ruwa. Wa yuntasaru bihim alal a'da, da su ake neman agaji akan maƙiya. Ka gani ko? An gane ko? Habaici ne ba. Wa yusribu an ahli Sham bihimul azabu, da su ne Allah yake kauda wa mutanen Sham azaba. Rijalu din Muawiya ne waɗanda sun ka fara zagin Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam, amma ga su sun shiga cikin rijalu din waliyai waɗanda ake kira radiyallahu anhum a gun sufiya. Ka zo ka ce muna waɗannan mutane shiryayyu ne. Dan mu ƙara magana akan wannan, mu kalli wannan littafi, mu kalli wannan littafi. Wannan littafi sunansa Ibnu Taymiyya Al-mujallad al-awwal, tarjamatu hayatihi, wanda ya shi Habibu Tahiru Shamari. Habibu Tahiru Shamari ba shi bai a wannan mas'ala ba. Habibu, na'am, ya faɗi wannan a shafin takarda na 30, na 30, a afwan, na 80, shafin takarda na 80. Mu tafi wurin shafin takarda na 80. Ga yana ne, mu kalli littafin, muna gani ko? To, ga wajen, muna kallo, mu gani da kyau, muna gani da kyau insha Allah. Na'am. Sai ke cewa bayan da ya ɗauko maganan yadda aka kashe Imamu Husaini alaihi salam, su ya ɗauko maganan yadda rundunan Mu'awiya, rundunar Yazidu ɗan Mu'awiya suka abuka ma Madinan manzan Allah, suka kashe fiyayyun sahabbai, suka yi wa mata cikkuna. Sai ce haraqal Ka'aba wata wajjaha jaishu Shami sawaba Baitul Haram. Sai rundunar Sham ta fuskanci wajen ɗakin Allah mai alfarma, wa ɗalil Hisar bin Zubair, aka tsare Abdullahi ɗan Zubairu hatta sina as-salisa, har shekara ta uku. Yace min hukumin ɗagiya Yazidu, na mulkin ɗagutu Yazidu. Wa kana bin Zubair, Abdullahi ɗan Zubairu da ya tawaye, yusamma nafsahu, yana kiran kansa al'aiz bil baiti, wanda ya nemi tsari da ɗakin Allah. Yace wakila wa qabla wusul ahli Sham ila baiti la wahumul lazina, yace kafin saduwar mutanen Sham zuwa ɗakin Allah, yace wa humul lazina sammahum ri'ayatu Umawiyya, su ne waɗannan da shugabannin Banu Umayya suka ambace su al-abdalu. Kaji ba, ‘'yan ta'adda ne, ‘'yan sara suka gauga'un Mu'awiya, masu zagin Imamu Ali, makasa bayan Allah, su ne aka kira abdalu, su ne waliyan sufaye. Gayana Ɗahiru Ashimari, Ɗahiru Ashimari. Mu tafi gaba. Yace ai yubaddilu Allahu bihim, yana nufin Allah yana musanyawa da su, wa ya khatarahum min duni gairihim, kuma su Allah ya zaɓa ba wasu ba, liyantasara bihim lidinihi, dan Allah ya taimaki addini da su ala tuli tarih, akan tsawon tarihi. Fala ya harju ila gairihim, wannan taimakon addini baya fita zuwa ganin waninsu. Waliza yace dan wannan ne yace hubila alfu imra'a, an ka samu mace 1000 ta yi ciki min gairi zawajin, ba da aure ba, saboda abdalu sun sauka Madina. Abdalu ne, a gane ko? Waftadat alfu bikrin, yace wayannan abdalu na Muawiya, wayan ga waliyai na sufaye, sai da suka falle liƙin budurwa 1000 lamma dakhalu harama rasulillahi, da suka shigo haramin manzan Allah. Shi Ashimiri yace ya naƙalo a cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 8, shafin takarda 220 da 221, da Tarihi Khulafa. Sai yake cewa a wannan wurin, a taƙaice ya jama'a, mu kalla inda na ja layi daga sama, ga yana, ga yana, an kalla, za mu ga ya tabbatar da cewa waɗannan abdalu waɗansu maɓarnata ne, su ne waɗanda da su Mu'awiya ya fara tsine ma Imamu Ali, da su Mu'awiya ya yaƙi Imamu Ali, da su ne an ka kai ma Madinan manzan Allah hari, an kai ma budurwa 1000 ciki, mace 1000 ciki. Wayan ga abdalu, wayan ga waliyai na sufaye, su ɗin dai waliyan ga na sufaye, su ne suka falle liƙin budurwa 1000 a Madina. Wayan ga waliyan na sufaye su suka ƙone ɗakin Allah mai alfarma. Amma ka ji su na Yusufun Nabahani, saboda bai san Allah ba, ga yanan ne yana kiran su a matsayin wasu waliyai auliya'u waɗanda har suna da ɗabaka ta daraja, ta mutunci, ta matsayi a gun Allah subhanahu wata'ala. Ga suna, ku kalla da kanku. Ina lauyoyin sufaye? Ina lauyoyin sufiya? Ku zo ku tabbatar da wannan, tunda kun ce ba batattu bane, ba kun ce shiryayyu bane, aiki ya same ku. Billahi azan ci gaba da kwankwasa muku kusa yanci shidda aka yi, sai naga uban da ya cire ta da dalili da hujja. Billahi azim, ku haɗu ku dubu ni ɗaya a wannan wani wala zan gallabe ku.
Da dalili, na'am. Sai dai a ce min dan shi Allah da sai dai ƙarya da yarfe, amma ba hujja ba. Allah ya hana magana ba hujja, kuma ba ma yi dan yabe mu, kowa ya ƙi in yana so. Wannan sautin zan ci gaba da ida shi dan ya zama hujja garan a gaban Allah. Ban zalunci mazalumiyar iyalan gidan manzon Allah ba, ban zalunci marayun iyalan gidan manzon Allah ba, ban maida su a bisa addinin nasibawa maƙiya ahlul baiti ba, masu imaman da ba imaman shari'a ba, ban yi wannan ba. Jama'a, mun ji waɗannan. To mun ji ya ce daga waɗannan waliyai, wa minhum radiyallahu anhum al abdalu. To ga abdalu din, mun ji suwa ne abdalu? Rijalu din Muawiya ne, waɗanda yake ma annabi habaici da su. Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Madina, ya kira ta at-tayyiba, at-tiba. Shi ko ya zaɓi Sham, ya kira ta menene? Al-muqaddasa. Annabi rahama wayan suka agaza mai, ya kira su al-ansaru. Shi ko suka agaza mai wurin yaƙi da Ali da Imamu Hassan da duk mai gaskiya, ya kira su al-abdalu. Ya sai wa'annan abdalu sun ka shigo kwararo, sun ka zama waɗansu wasu auliya'ullahi masu muƙami da daraja a gun sufiya. Wani maƙiyin Allah da rawanin Shi'a ya zo ya ce mana wai shiryayyu ne, wai in bar faɗi, uban waye isa? Ina so in gan shi kowaye. Duk wani mai jan idon da ya isa ya hana ni, ina so in gan shi. Duk uban da ya aihe shi, ina so in gan shi. Wannan gaskiyar za ku ji ta wallahi, sai dai ko in na mutu ko wata kadara daga Allah. Hujja nake lizima muku, ina so in ceci aqidan mu ne. Kamar abin da Muhammad Abdul yake cewa: walastu ahafu an yuqalu Muhammadun aballa am ihtazzat alayhi al-ma'atim, walakin dinan qad aradtu salahahu ukhaziru an taqdi alayhi al-ama'im. Ina jin tsoron wasu rawunna na bogi su zo su halakar da 'yan Shi'a. Rawunna ne waɗanda ba sa wakiltar Fatima Zahara salamullahi alaiha, rawunna ne da ba sa wakiltar Imamu Ali alaihi salam, rawunna ne da ba su zo ba dan ceton Shi'a da aqida Shi'a, rawunnan siyasa, rawunnan taƙaribi, rawunnan wahada, rawunnan tsiya na kamfunna. Qatalakumullahu, Allah ya tsine muku albarka. Wayannan ne kuke goyon baya, kuke tunkuɗa Shi'a gare su. Mu ɗan ƙara gaba. Yace wa minhum radiyallahu anhu annuqaba'u. Daga wayannan waliyai akwai annuqaba'u, su kuma su 12 ne a kowane zamani. A ina da imami 12 a zamani? Kowane zamani imami guda gare mu. A lokacin da aka haɗu imami uku gaba ɗaya, da Imamu Ali da Imamu Hassan da Imamu Husaini alaihi musallam, Ali ne imami, ba Hassan ba, ba Husaini ba. Bayan Ali, Husaini ne imami, a Hassan ne imami, ba Husaini ba. Bayan Hassan, Husaini ne imami. Bayan Imamu Husaini, Zainul Abidina. Amma imamai 12 cunkus zamani ɗaya, kare sufiya ce. Wa'annan annujaba'u ko sun fasaru akan ahlul bait nubuwa, sufiya sun ɓace, don su sun ce a kowane zamani. Wannan ya nuna ɓatattu ne, ba su gano imaman tsira ba, kuma waliyansu ba ƴan kaɗan ba ne. Ku ta lisafa yanzu ga wasu 12. Yace wa minhum radiyallahu anhum alhawariyun. Daga cikin su akwai wasu Allah da su, su ne alhawariyuna. Wa huwa wahidun fi kulli zaman. Akwai wani mutum ɗaya, wani imami na sufiya wanda ake kira hawariyuna a zamani kwara ɗaya ne, ba mu san ko ban waye ba, ba mu san shi ba. Duk wani lauyan sufaye wanda ya ta kafa ya bijire ma iyalan gidan manzon Allah, ya yi tawaye ga imma da rawanin Shi'a, ya ci amanan mazlumiyyar iyalan gidan manzon Allah, ya zo ya tabbatar muna wanga hawariyun da ake cikin zamani. Kawo muna magana imami wanda ya tabbatar da akwai wani gashi kama da haka wanda su bai suka tabbatar, kawo muna shi. Yace wa minhum radiyallahu anhum ar-rajabiyun. Akwai wa'anda ake cewa ar-rajabiyun, mutanen Rajab. Su wasu waliyai ne wato na musamman, amma muƙamin su da darajar su tana bayyana a watan Rajab. Wa hum 40 nafsan, mutum 40 ne. Kun lura da hanyar su da daban da tamu. A ina ne an ka samu A wani riwaya ce, a wani hadisi ne, wani imami ne ya ce akwai su arrajabiyuna waɗanda mutane 40 ne? A ina suke? Mai itikadi da wannan in ba ɓatacce ba ne, uban waye ɓatacce? Bari ku ji daga cikin fada'ilinsu. Shi Ibn al-Arabi, kun san jigon maƙaryata ne, mugun dajjal ne. Yake cewa wa minhum man yakunu bil Yemen, akwai wani daga cikin su wa'annan rajabiyuna ana iya samu ne a Yemen, wa bi Sham, ana samu ne a Sham, wa diyaril Bakari, da diyarul Bakar. Yace qala sayyidi Muhyiddini, shugabana Muhyiddini, a mai kashe addini dai, yace laqitu, na haɗu da wahidan ɗaya, minhum, daga cikin su, bidinisar, a Dinisar, irin yadda ya ce waɗancan kuɗubban ya gansu a Cordoba, haka wa'in gar Jabiyuna ya ce ya haɗu da su a inda ake kira Dinisera min diyaril Bakari. Yace ma ra'aitu minhum gairahu, cikin su su 40, ya ce shi ɗaya ni gani, ko shi ƙarya ya kai ya aga abin da babu. Kawai munafukan Allah sun yi tawaye ga iyalan gidan Annabi, sun kike wasu mukamatu na bogi na ƙarya, sun kwashi al'umman manzon Allah. A ce mun shiru dan siyasa ka banza. Sai ke cewa wa kuntu bil ashwaq ila ru'yatihim. Ibn al-Arabi ce na zamo ina shauƙin in haɗu da su. Wa minhum man yabqa alayhi bisa'ir sina amr, akwai wanda al'amari ke wanzuwa gare har shekara, ma min ma kana yukashifu bihi fi halihi fi Rajab, ma'ana duk abin da yake gani a watan Rajab da waliyantaka ka sab komai a cikin watan Rajab, to tana iya tsayawa in ta zo bakunta ba ta tahiya har tsawon kwanukan shekara. Yace wa minhum man la yabqa alaihi shay'un, daga cikin wayannan waliyan akwai wanda in watan Rajab ya wuce shikenan abin da yake gani na waliyantaka ya bar su. Yace wa kana hadha allazi ra'aytuhu, yace wanga da ni gani shi in jiwa Ibn al-Arabi, yace qad abqa alaihi al-kashafu, ya wanzu garai yana da kashafu din me arrawafidu, rafidawa, min ahli Shi'a, daga mutanen Shi'a. Shi wanga ɗayan da Ibn Arabi ya haɗu da shi, kashafin da Allah ya kai mai, ya yi mai kashafin gane rafidawa ahalin Shi'a. An gane? Yake cewa fakana yarahum hanazira, yana ganin 'yan Shi'a aladdu. Ba ku yan iska ba ne? Ga yana ne, ga yana. Akwai wani waliyin sufaye, wannan waliyi yana cikin rajabiyun. In ya gamu da ɗan Shi'a, yana ganin ɗan Shi'a a matsayin aladai. In ya ga rafidi, yana ganin rafidi a matsayin aladai. In ji Ibnul Arabi. Kuɗe babban albarka, kun ce da mu da su duk ɗaya ne. Ga wani ɗan iska an ce waliyi ne, ya ce yana ganin mu a matsayin aladdu. Allah ya tsine muku albarka masu kare waɗanda ɗayan banza. Tabbas ku munafikan Allah ne, ku maƙiya Allah ne, lamba ɗaya, billahi lazim. Yanzu wayannan mutane kuke kariya. Ku koma a Jami'ul Karamatul Auliya da Yusufun Nabahani As-Sufi, juz'i na 1, littafin juz'i 2 ne, juz'i na 1, shafin takarda na 71 zuwa tsakiya, ga yanan Ibn al-Arabi ya ce ya haɗu da wani waliyi daga waliyansu na sufaye, wanda wannan waliyi ana mai kashafi, in ya ga rafidi to kawai yana ganin alade ne, alade yake gani. Yanzu dan kuna ɗebabbin albarka, waɗanda ke kallon mu aladdu kuke cewa shiryayyu ne, wai da mu da su duk ɗaya ne. In ku ba ɗebabbe, wai sai na kun tsaya na cewa Allah tsine muku. Yanzu kun jira kuke har ma sai na dinga wa'in wai Allah ya tsine muku. Ku jira kuke na ce ku maƙiya Allah ne masu kare wannan bannar. Kun yarda ni da ku ne. Sai ke cewa fayatin rajulul mastur, yace daga waliyantakan wannan waliyin wani mutum yana zuwa abin sutar cewa allazi la yu'raf minhu, ba a san shi ba shi wannan mutum. Fa yaqulu lahu, sai ya ce mai tub ila Allah, kai zo, sai ta tuba, tuban ma Allah, fa innaka shi'iyyun rafidiyun, Dan kai ɗan Shi'a ne, kai rafidi ne, kai rafidi ne ɗan Shi'a, tuba ma Allah. Sai mutane su dinga mamaki. Fa in taba, in wannan ɗan Shi'a ya tuba, wa saddaqa fi taubatihi, yayi gaskiya a tuba ne, ra'ahu. Mun ji wannan ko? Na'am. Yace idan wannan waliyi ya gamu da sufi, ya gamu da ɗan Shi'a, sai ce wa ɗan Shi'a, zo tuba ma Allah. Yace to idan ya tuba, sai ya dinga gani ne mutum. Wa ila an qala lahu bi lisanihi tub. Amma in ya ce mai da harshensa, in ya ce masa tubtu, na tuba, wa huwa yadmuru mazhabahu, amma kuma a zuciya ta mazhaba ta Shi'a tana nan, la yazalu yarahu hinziran, wannan waliyin sufaye zai ci gaba da ganin wannan ɗan Shi'a rafidi a matsayin aladai. Yanzu dan Allah, waɗanda masu ce mana aladdu su ne muke karewa a kaina, su ke gangami ana zage na, ana min yarfe akan waɗanda babban albarka masu ce muku aladdu. A na'am, ku ba abin da sa ku sufaye ne, dole mu ji haushi in muka ga wanda ya kira kai ne ɗan Shi'a yana kare sufaye. Ga sunan Ibn al-Arabi al-Hatimi ya ce ya haɗu da wani waliyi wa'in cikin waliyan da ake kira Arajabiyun, wanda shi wannan waliyi yana ganin ɗan Shi'a rafidi a matsayin aladai. Ga yanan a rubuce a cikin Jami'ul Karamatil Auliya na Yusufun Nabahani, shafin takarda na 71. Ɗan Shi'a a gunsu aladai ne, rafidi aladai ne. Yanzu waɗanda su ashiryayyu kuke yaudara addinin Allah dan ɗai sunan wahadar ta ƙaribi, kuna kamfato masoya ahlul baiti, kuna cusa su a cikin su, kuna cewa wayar kudu su ɗaya ne. Yanzu wanda ke da itikadin akwai wani waliyin su mai ganin ɗan Shi'a rafidi a matsayin aladai, irin shi ne zaka ce muna wanga shiryayye ne, abokin tahiya wanda dole mu roshe aqidar mu dan shi. Qatalakumullahu anna tufakun. Mun ji wannan. Haka ya ci gaba da bayanin waɗannan waliyai na bogi na sufaye da ake kira arajabiyun. Haka ya ci gaba da cewa wa minhum radiyallahu anhum salasa miya nafsun ala qalbi Adam alaihi salam. Akwai wasu waliyai waɗanda su waliyan 300 ne a bisa zuciyar Annabi Adam. A ina ne? Wani addini ne? A wace mazhaba ce? A wani littafi ne na shari'a an ka saukar muku da kuna da wasu imamai ƙwara 300? Uban waye aiko su? Kun ci shiryayyu ne. 12 mun ka sani, ga wasu nan. Yace wa minhum radiyallahu anhum sab'atun ala qalbi Halili alayhi salam. Akwai wasu waliyai bakwai a bisa zuciyar Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Malam, haka ya dinga zana su biyar da uku da waɗanda a daidai da Jibra'ilu da wa, haka ya kama wannan barkata. Duk wayannan, ya jama'a, waliyai ne na sufaye waɗanda Allah bai sabkar da hujja ba akan su, waɗanda sun ka kwashi sufaye, mabiyansu suka kwashe su akan biya da girmama waɗanga rijalu waɗanda ba a san su ba. Ƙarya ce kawai ta Ibn al-Arabi, ƙarya ce kawai ta sufanci, zindiƙanci ne kawai na sufanci, babu wani nassin da ya tabbatar da suwa. Wayanda kuma akwai mutanen Muawiya ne. Duk wannan fa dan a ɓatar da mutane daga imaman shari'a. To mu komo baya kaɗan in rufe wannan babin, mu sake ji a irin waɗannan riwayoyin namu waɗanda manzan Allah da a'imma adahar salamullahi alaihim suke cewa duk wanda ya mutu bai san imamin zamanin shi ba, ya yi mutuwa irin mutuwar jahiliya. To waɗannan mutanen, ya jama'a, sun kamfaci al'ummar annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun ɗora su a bisa ga biyayya ga wasu waliyai na ƙarya na bogi waɗanda Allah bai saukan da hujja ko dalili akan wayannan waliyan ba. Allah bai saukan da hujja ko dalili akan su ba.
Saboda haka ya jama'a, nike faɗa ina ƙarawa, duk wanda ya isa, duk wanda ji wuya ne yayi ƙarfi, ina jiransa da littafi nake so a yi. Ko iya kare sufaye ko na ƙalubalance sa, ka zo ka kare mini su. Batattu ne. Tijjani ɗan Moroko batacce ne, uban shi ma in sufi ne batacce ne. Ina nan kan bakata da hujja ma ai da littafi. Wayannan mashiririta na bar zancen su, guragun dawakai ne, ba su kai labari, ba su iya ba, ba su iyawa, ajal ba su iyawa. Da littafi nake so ai magana, ko isa ina kalubalantansa ya kare sufanci da sufanci, ina jiran ka. Irin haka nake so a biyo yanzu a ce duk abin da ni faɗi ƙarya ne, in kuma a'a akwai shi, to a tabbatar mai akwai shi, sai a ji karatu. Saboda haka ya jama'a, ina faɗa ina ƙarawa, waɗannan 'yan fashin imani ne. Duk wani ɗan shi'a a nahiyanku da kuka yana ƙoƙarin tunkuɗa ku biyayya ga sufaye, ɗan fashin imani ne. Mu faɗi komi da sunan shi. Wannan shine amana ta ilimi, wannan shi zai zama wa kariya ga aƙidanmu. Amma in mun kai haka, a gaba 'ya'yanmu za su narke. Ku gaya musu gaskiya. Hakan bai hana mu haɗu wurin ɗamun aure, bai hana mu haɗu wurin zanen suna, bai hana mu haɗu a teburin mai shayi, amma aƙida ta fi ƙarfin wasa, ta fi ƙarfin wasa. To yanzu jama'a, duk wanda yake bauta Allah da irin wayannan, da irin waɗannan imamai, a ina ya samo su? Shin wayannan imamai ba kiyoshi ba ne ga imaman a'immatul atahar, amincin Allah ya tabbata a kansu? To tunda na ɗan samu lokaci, bari mu ƙara wani riwaya ɗaya ta biyu a wancan babi na Usulul Kafi, mu rufe da ita a cikin babu man mata walaysa lahu imamun min a'immatul huda wa huwa min babil awwal. To ya ce babe na wanda ya mutu baya da imami daga imaman shari'a. To mun yi hadisi ɗaya a baya, mun karanta ɗaya a cikin sharhi, ga na biyu. Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini yake cewa yayi ruwa daga Husayn bin Muhammadin an Mu'alla bin Muhammadin an al-Washa qala haddathani Abdul Karim bin Amr an ibn Abi Ya'fur. Na'am, an ibn Abi, wannan shine riwaya da mun karanta, afuwan, wannan riwaya nake so in karanta. Sai ke cewa Ahmad, hadisi na uku, Ahmad bin Idrisa an Muhammad bin Abdul Jabbar an Safawana an al-Fudaili عن الحارث بن المغيرة قال قلت لأبي عبد الله عليه السلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله. Riwaya na uku da Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub Kulaini yake yayi, ya ce Ahmad bin Idrisa an Muhammad bin Abdul Jabbar an Safawana an al-Fudail an al-Haris bin Mughira qala qultu li Abi Abdullah alayhi salam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi man mata la ya'rifu imamahu. Yace annabi ya ce duk wanda ya mutu bai san imamin sa ba, mata mitatu jahiliya, jahiliyatun, yayi mutuwa ne irin mutuwar jahiliya. Qala na ya ce annabi ya faɗi haka, imam ya ce eh. Qultu jahiliyatu jahala, ana nufin jahiliya ta jahiliya dai, aw jahiliyatu la ya'rifu imamahu, koko jahiliya bai san imaminsa ba. Qala jahiliyatu kufrin wa nifaqin wa dalalin. Imam ya ce ana nufin wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba, ya yi mutuwa ta jahiliyatu kufurin, jahiliya irin na kafirci, wani faƙin wa dalalin, irin jahiliyar kafirci da munafuci da ɓata. Bari in ja layi wurin, bari in gwada muku wurin. Ga ina. Duk wanda ya mutu bai san imaminsa ba, ya yi mutuwa, in ji imam, irin mutuwar jahiliya ta kafirci da ɓata da munafuci da ɓata. To yanzu billahi alaiku sufaye, wanga karikicen jeri na ƙattan banzan da sun ka tsara, a ina sun ka samu su?
Duk sufin da zaka taye yanzu nan, iya ya ce maka in ya ji wa'azi yanzu, ya ce eh, ya yarda da akwai imamai, amma banda nan fa wa yake bi? Maliku yake bi. Aqida sa ba ash'ariyya ce ko maturidiyya. To yanzu waɗanda ashiryayyu masu jerin waɗannan imamai waɗanda an kasa suka kisa ta kan suke zama kishiyoyin imaman shari'a, su ne kuke ba kariya kuna ta shiryayyu ne. Wannan karatun ya jama'a zai ci gaba. Yanzu mun koro muku daga jeri nawa, jerin me ke suna masu hirƙatu tasawuf sufiya, waɗanda aka ce su agada wadda ke haɗa duk wani sufi da Imamu Ali, ita zan dawo in kare. Na jero muku imamansu barkatai waɗanda babu hujja daga Allah ko manzon Allah, ruɗu ne da ɓata da dalala irin na sufaye. Yanzu abin da ya rage in dawo in daka gudumata akan waɗannan rijal na can sama daga Hassanul Basari, in gangaro in roshe matsiyata, mu gwadi kowa da siffa dai, a san munafukan Allah ne, maƙiya Allah ne, maƙiya iyalan gidan manzan Allah ne. An kisa, an yi kishiyawa imaman gidan imaman shari'a ne da suwa. Wannan hakika zan ci gaba da gayinta sai ran da na ji cewa da ikon Allah na gamsu nauyin da ke kaina na sauke shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Sai na haɗe da ku a wani zama na huɗu in Allah ya yarda. Wannan karatun ba fashi, na atsa goge na ɗama ɗamara, sai na roshe abin da ake kira sufanci da hujja a duniya Hausa, dan kada a yaudari wani Shi'a a yau min al-ayyam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Mai gaskiya idan ka santa, gaya mana ka ko bai so ba. Cikin batutuwansu na sharri, wai kwangila nake ba wai ba. Ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garan ashan kushe ba. Take gare ni shi a London ba zai da baibayi a garan ba.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
A harsunan suna sha suka sun keta dukkanin alfarma, dan na kafe akan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma, domin isar Imam Aliyu na zo ki dankanin alfarma.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Jirgin da ke fitan al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imamu Musa Kazim ka agaje ni na sha zafi. Tauraruwar gidan annabta ku ne ka shirya duk ruɗaɗɗe a duniyar gaba ta makarku, inuwar gidan ku ce mai faɗi.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Cikin ilawa sirrin Allah ka ba da lamuni gabarewa, mai hadarin sani dan Musa, kowa ya barka ya zama wawa. Tun can azal a halayen ku, in kun raba ku na ba kowa, kololuwar sani da daraja an ba ku wadda ta fita kowa.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Ku ne sito na ilimin Allah, ko Jibril anan ya kabira. An ba ku tambarin annabta, komai ya ɓace ku ke gyara. Makanike na gyara aƙida, ka saita mulhidai da nasara.
Ranar muhawara sun kasa cilasiyar da kuke cara.
Imam Rida.